Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda aka fara zaƙulo gawawwaki a cikin garin na Maiduguri wanda ambaliyar ruwa ya yi sanadiyyar rasuwarsu a cikin jihar ta Borno. Har yanzu ba a san adadin mutane nawa ne suka rasa ransu a cikin jihar ta Maiduguri ba, inda a yanzu haka dai ana ta ɗebo gawawwakin tsakanin mutanen gari, jami'an tsaro na 'yan sanda da kuma sojoji wanda suke ba da gudunmawa tattare da wannan lamari. Wannan rahoto da muka zo muku da shi a yanzu haka, mun zo muku da cikakken rahoto a tattare da yadda aka dinga ɗebo wannan gawawwaki a cikin jihar ta Borno wanda ambaliyar ruwa ya yi sanadiyar rasuwarsu. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani yana zo maka a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka yanzu yanzu ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Kamar dai yadda kuke gani a hoto, wannan al'umma ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi rasuwarsu a tattare da wannan ambaliyar ruwa da ta faru a cikin jihar ta Borno State, wato birnin Maiduguri. Wanda 'yan uwa musulmai wasu sun jikkata, wasu kuma sun rasa rayukansu, wasu kuma sun rasa gidajensu da muhallinsu da kayayyakin sakawarsu da kuma dukiyarsu wacce suke juyawa suke samu suke ci suke sha. Bayan wanda suka mutu, akwai wanda suka yi gudun hijira wanda su ma a yanzu haka yunwa na neman hallaka su, rashin abinci, kamar yadda gidan jarida na BBC Hausa suka wallafa akan shafukan nasu da kuma labaransu da suka gabatar a ranar irin ta yau. 'Yan jihar na Maiduguri suna buƙatar ɗaukin gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya da kuma al'ummar musulmai da addu'a da kuma wanda ke da ƙarfi ya taimaka musu da abinci, kayan sawa da kuma gudunmawa wacce ba za ta gagara ba ga dukkanin 'yan uwa musulmai. Allah Subhanahu wa ta'ala ya jikan wanda suka mutu, ya musu rahama, ya sa aljanna ce makomarsu. Mai sauraro, me ra'ayin ka tattare da wannan cikakken rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙon ka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba da duk sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labarai.